Lafiya kuma sun kare kwana lami lafiya. La haula wala quwwata illa billah. Kai jama'a, wallahi gudun da dawakin nan na Sudan ke yi ya yawa, domin na ga Mishirif ya ce wa da wa Allah ya haɗa ku yau. Kamar yadda muke gani dai, tuni wayannan dawaki sun biyo, za su yi dawafin ban kwana su wuce. Alhaji Sale Buda ne Mishirif.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a wannan shiri na al'adun mu wanda gidan talabijin na IX Online TV ke kawo muku a kowane lokaci. Inda a ci gaba da gudanar da wasanni na ƙarshen shekara wanda masarautar Gwandu take gudanarwa a duk ƙarshen shekara, wanda yau muke cikin filin sukuwa da ke cikin garin Birnin Kebbi. Aka kuma gudanar da zagayen ƙarshe na sukuwa tare da raba kyaututtuka ga waɗanda suka samu nasara a cikin wannan sukuwa, wanda suka hada da kofin mataimakin shugaban ƙasa da na kakakin majalisa da na mai alfarma sarkin musulmi da na gwamnan jihar Kebbi da na sarkin Bida. Duka an ba waɗanda suka yi nasara a wannan sukuwa ta zagayen ƙarshe kyaututtuka.
Na New Niger godiya ce da ta fito daga jihar Niger. Sai doki mai ɗauke da namba ta 5 har ila yau mai suna Laila. Laila godiya ce har ila yau ta SD Stable daga jihar Niger. Sai doki mai lamba 6 mai suna Albaka Albadar. Albadar doki ne na SD Stable har ila yau daga jihar Niger. Don Allah mahayan dawakin nan, ku gaggauta ku yi awo ku fito. Sai doki mai ɗauke da namba ta 7. Kai jama'a, don Allah don Annabi, ina 'yan kwana-kwana? Jama'a, doki na gaba mai suna Wuta da Iska. Salamun ƙauli mai rabbi rahim, Allah ya kare. Wuta da Iska doki ne na SD Stable har ila yau daga jihar Naija. Sai doki mai ɗauke da namba ta 8 mai suna Hanan. Hanan wato 'yan matashiyar godiya kallabi cikin raunna. Godiya Hanan ɗan yarinya kyakkyawa. Godiya ce ta Rima Stable daga jihar Kano. Sai doki kuma mai ɗauke da namba ta 9. To, wannan doki mai ɗauke da namba ta 9 yana yi muku ban kwana, domin sunan wannan doki Bye Bye. Rima Stable daga jihar Kano, wanda aka fi sani da Hassan Kwara. Sai doki mai ɗauke da namba ta 10 mai suna Militao. Sai doki mai ɗauke da namba ta 12. Tauba jama'a, ga Garkuwa. Garkuwa, mun ga abin da dan uwa ne yayi su kuwa mai girma gwamnan jihar Kebbi. Garkuwa doki ne na Salim Sani Buhari daga jihar Kano. Sai doki na 13 mai suna Cinnaka. Jama'a, kowa shi kama ciki ne. Ga Cinnaka. Cinnaka doki ne na SD dai godiya ce. Wannan godiya Laila godiya ce da take wakiltar jihar Naija. Mai martaba Etsu Nupe, a wannan sukuwa kana da wakilcin dawaki ɗaiɗaiɗai har kusan guda biyar zuwa shidda. Haka zalika mai alfarma sarkin musulmi yana da guda ne. Gwandu da Sakkwato gida ɗaya ne. Kuna da wakilci da dama a wannan kofi na mai girma mataimakin shugaba. Da lamba 8 da lamba 7 su kawo mana rigunan wa'annan dawaki da lamba 1. Don Allah a kawo mana lamba 1 da lamba 7 da lamba 8. To jama'a Kano, jama'a mu taba ma Prince. Ya samu mota da tsabar kuɗi naira 50,000 ya sha mai zuwa Kano, in ji Alhaji Ibrahim AI Suru. Jama'a, mu taba ma Suru. Sai dokin da Allah ba nasara na biyu, doki ne mai lamba 7 mai suna Lamido na Alhaji Yusuf Bello daga jamhuriyar Nijar. Ya samu tsabar kuɗi naira miliyan 1. Jama'a, mu taɓa ma Lamido. Sai dokin da ya na uku, doki ne mai lamba 8 mai suna Basakwace na Alhaji Aliyu Arzika Bauchi daga jihar Bauchi. Ya samu nasarar samun tsabar kuɗi naira 700,000. Jama'a, mu taɓa ma Basakwace. Sai dokin da Allah ya ba nasara ya na huɗu, doki ne mai lamba 12 mai suna Free My Heart na Ma'azu Faruk daga jihar Sokoto. Ya samu tsabar kuɗi naira na gugan naira 500,000. Free My Heart, mu taɓa ma Free My Heart.
Sai dokin da ya na biyar, doki ne mai lamba 11 mai suna Itwal na Suleiman Yakuba. Da yake mai girma gwamna, akwai shugaban hukumar sukuwa gaba ɗaya na Jamhuriyar Nijar, Alhaji Sa'id, gudunmuwa 100% domin ganin nasarar wannan wasa. Saboda haka, kamar yadda nake gani dai, kallo shi koma gabas, domin tuni na riga na hangi wato Mishirif tare da ainihin wato dokin nan mai suna Garkuwa. Haka zalika kai dawaki ne dai guda 13 waɗanda wato gudu ne za a yi babu kama hannun yaro, kuma komi na iya faruwa daga yanzu. Kamar yadda nake gani, kai kai jama'a, Buda ne na ganci tare da wannan mahayin na SD sun taso ma kwana lami lafiya, kuma sun kare kwana lami lafiya. La haula wala quwwata illa billah. Kai jama'a, wallahi gudun da dawakin nan na Sudan ke yi ya yawa, domin na ga Mishirif ya ce wa ne da wa Allah ya hada ku yau. Kamar yadda muke gani dai, tuni wayannan dawaki sun biyo, za su yi dawafin ban kwana su wuce. Alhaji Sale Buda ne, Mishirif ne ya riga ya ɗauki gaba. Mishirif ya riga ya fada gaba, biye da shi kuma Wuta da Iska. Mishirif ne shi yake kan gaba, yana kan dawaki 12 ke bayansa. Har ila yau da Mishirif din ne dai shi yake kan gaba, amma fa su kuwa kafin fito wasu na ga ta canza. Kamar yadda nake gani, wato Wuta da Iska ne tare da Mishirif sun ka riga sun ka kai harin babu zato babu tsammani wato zuwa ga Militawo. Har yanzu dai Wuta da Iska dai ya riga ya kai harin babu zato babu tsammani. Wuta da Iska, Wuta da Iska, Mishirif, Wuta da Iska, Militawo, Mishirif, Garkuwa sun riga sun game wuri guda. Kai jama'a, wallahi dawaki ne guda ɗaya ɗaya har guda uku sun game wuri guda. Domin mi? Domin na riga na hangi ainihin wato Mishirif daga can sama, daga nan tsakiya kuma wato Garkuwa, a nan kuma na ga Militawo. Kai jama'a, wallahi dawaki ne guda uku sun game wuri guda, suna gudu babu kama hannun yaro. Mishirif, Mishirif sun haɗe wuri guda tare da shi Hanan, Mishirif, Hanan, Hanan, Mishirif, Hanan ta sake fidda kanta. Hanan ce gidan na biyu Mishirif, gidan na uku Garkuwa. Hanan da yake kan gaba tana kanta a gaban su. Hanan ce wato Rima Stable daga jihar Kano. Hanan ita ke kan gaba, gidan na biyu kuma wato Mishirif. Gidan na biyu wallahi su kuwa ta dambale, domin dawaki ne guda biyu, Mishirif, Garkuwa. Na ga dai Hanan ta taso ma kwana lami lafiya. Hanan ta kare kwana lami lafiya. Daga can sama kuma na ga ainihin wato Garkuwa. Militao, Militao ya kawo harin babu zato babu tsammani. Dawaki sun kare kwana lami lafiya. Wato Hanan, Garkuwa ya kawo hari. Garkuwa, Militao, Militao, Hanan, Militao, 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 Hanan, Garkuwa, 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 Prima na ga
Down. There is a meeting point in good time, and look at what has happened. You can see now, Babao, I say over to you by this time around. What are you going to say right now, gentlemen? Now over to Faruku.
To masha Allah, har wa yau dai muna ƙara ba da cigiyar wanda ya san ATM card ɗin shi ta faɗi da kuɗi, don Allah ya hanzarta ya zo ya karɓi wannan ATM card. Yanzu dai wannan sukuwa an riga an kammala ta, sai mu saurari wato bayani a nan gaba kaɗan kamun alkalan wasa su kawo mana sakamako.
To lalle ni na san daman ayin haka. Na faɗa muku sukuwa ce ta gumaguman dawaki waɗanda ake ce ma wato mace mai ciki ce haihuwa, wato abin da za a haifa sai ranar haihuwa. To mun ga irin karan aikin da Militawo ya yi, inda aka yi ƙazamin gudu tsakanin Mishirif da Militawo, sai kuma a lallabo a cikinsu wanda ake ce ma I don't care, wanda babu ruwa ne shi haka take gare shi. Mun ga Garkuwa, mun ga irin aikin da Garkuwa ya yi.
Jama'a, Baba, tsaya mu ɗan yi wani gyara. Jama'a, ba riga an kammala sukuwa gaba ɗaya ba.
Akwai sauran kofi sukuwa, akwai sauran sukuwa guda ɗaya.
Aka tabbata mashi wannan sarauta ta gwarzon daular Usmaniya.
Mai
Saboda haka ya ɗauki nauyin wannan
Alhaji Dr. Nasir Idris Gwandu kuma gwarzon daular Usmaniya.
Abdullahi Fodiyo.
Jama'a, mu taba mu gwarzon daular Usmaniya, domin gida guda ne.
You do it here.
Daular Usmaniya Ita ta haifi gidan Abdullahi Gwandu. Wato laluran nan dai abu guda ce, domin mai alfarma yana nan zaune, ga kuma aminin shi mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma gwarzon daular Usmaniya, wato Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto. Mai girma Dr. Nasir Kauran Gwandu, zan tabbatar ma jama'a abinda ni ina da yaƙini, idan akwai mai ƙaryatawa ya ƙaryata. Wallahi tsawon shekara da shekaru ba mu taɓa.
Na mai girma sakataren gwamnati, gashi nan ɗan gwari ne yake fafatawa da shi da wato Malam Mudi. Yan Tulluwa, ina labari?
To, a'a, wallahi dawakin ga sun kai dawaki. A a a a a a na shiga uku, kai tsaya kai haba. Wanga dokin mai girma gwamna.
To jama'a ku saurara.
Sarkin Gwandu.
Rai sakatare Shanshama da sauran jama'a.
Wanga dokin sakataren Yanzu dokin gwamna shi ya na ɗaya.
Kawo muna.
Da ala la ila dokin gwamna ya na ɗaya wallahi.
Dalilin mai girma Ga Allah saurara.
Mai girma gwamna, Allah shi ma albarka.
Ga Allah saurara.
Wallahi mu ja
Ma ga sako na musamman. Ga Allah jama'a ku saurara. A madadin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasir Kauran Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, Alhaji Sama'ila Mabo ya aiko da kyauta ta musamman ga duk wanda Allah ga kofin mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda ya na ɗaya, Alhaji Sama'ila Mabo ya ƙara mishi da naira miliyan 1. Mu tafa ma Alhaji Sama'ila Mabo.
Wannan baki ɗaya ku bari haka nan, hakimi, ku bari haka nan. Mun gode ƙwarai, kuma ku jaye su.
Lamba 10 dawaki ne operar su ne za su yi wannan gudu. Ga can an ce mai
Sarkin Gwandu Alhaji Dr. Ilyasu Bashir. Za mu kira mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Dr.
Chief Starter.
Za mu kira wato Honorable Minister na kasafin kuɗi, tsohon gwamnan jihar Kebbi Alhaji Atiku Bagudu, zai zo ya gabatar da kofin mai martaba Sarkin Gwandu Alhaji Dr. Ilyasu Bashar, wanda dokin nan mai suna Lailatul Qadar ya lashe wannan kofi.
Jama'a a taɓa ma Alhaji Bagudu.
Inda dokin da Allah ya ba nasara ya lashe wannan ta dawakin Arewa Maiden.
Dawaki sun A baku nan gani an dangule wuri ɗaya doki huɗu.
Doki ne mai lamba 6 mai suna
Ina diba ina ganin dokin da ke kan
Suna sakatariya na Habib Imamu Buhari.
Shi ne ake ce ma
Sakatariya na Habib Imamu Buhari.
Gashi nan dai akan gaba is the genius. Shi genius, amma kuma ina halo an yi kwana ƙarshen dai sun tunkari kwana ta farko, an yi guni guni kubura, har yanzu dai an dunkule wuri ɗaya, amma na diba ina ganin wannan dokin da ake ce ma Junior ya amshi gaba, amma kuma an yi gudu, ana gudu har na miyagun baki ya baku dan garin ku da nisa. Genius, genius shine dai akan gaba, amma ana kai mishi hari. Hanzu da Genius ne akan gaba, ana gudu, Genius ne dai akan gaba, amma kuma kwamina hado an yi kwana gaskan da an yi gudu gudu kubura.
Za mu je.
An yi gudu gudu kubura, ana gudu, ina ganin da Genius ne akan gaba, amma ina diba Alheri, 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 Genius, Alheri, Alheri, amma da kwamina hado an yi kwana, doki biyu sun duku da wuri ɗaya, sun bar wannan dawakin da nisa. Ina diba ina ganin Alheri, Asulum, Alheri, Asulum, Alheri, Asulum, Asulum ne ya wuce, amma kuma Asulum, Alheri, Asulum, Alheri, Asulum, Alheri, Asulum suna da kan gaba, Alheri ne na kan gaba, amma Asulum ya biyo da shi, amma na san kwamina hado ayo kwana, ay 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 ay, ya bagiyo, Alheri, Asulum, Alheri, Asulum, Alheri, Asulum, su ne ya bar da nisa. Ina diba ina ganin dai Alheri, Alheri.
Su ma insha Allah nasara tana tare da su.
A sakamakon dokin da Allah ya ba nasara.
Sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na al'adunmu gadonmu wanda IMS Online TV ke gabatar muku. A madadin kowa da kowa waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, sai shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum, ni da na shirya na gabatar, Aisha Haruna Galadima, ke cewa a huta.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.